أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. Assalamu alaikum masu sauraronmu. A yau bahasinmu ya shafi bayani ne kan wane ne mai gida na gari ko wace ce mace ta gari. Kamar yadda muka sani, dukkanin al'amarin ɓangarori guda biyu ne, bai shafi ɓangare guda ɗaya ba. Yawanci masu wallafa littattafai idan za su wallafa littafi sukan wallafa shi kan mace ta gari, ba tare kuma sun rubutu kan namiji na gari ba. Musamman ma yawancin marubutan za mu ga maza ne. Sai su rubuta mace ta gari ita ce wacce idan mijinta ya kalle ta sai ya farin ciki, idan baya nan sai ta kiyaye amanarsa, idan za ta yi masa magana ta tausasa murya, idan ya umarce ta ta yi biyayya, da sauran siffofi da suke kawa na mace ta gari. To mu sani al'amarin ɓangare biyu ne. Mace ta gari kamar yadda idan mijinta ya kalle ta yake farin ciki, haka ma namiji na gari shine wanda idan matarsa ta kalle shi sai ta yi farin ciki. Wannan shine namiji na gari. Idan ana so a gane alama, wannan ce babbar alama ta farko: tana farin cikin ganinsa kamar yadda yake farin cikin ganinta, yana ɗaukinsa tana ɗaukinsa. Wannan yana nuna nagari ne. Amma misali da za a ce mace ta mutu sai mijinta ya murna, don ta nuna cewa gaskiya ba mace ce ta gari ba. Kuma murnan nan amma ya kasance murna ce da ta taso daga ita ce take gallaza masa da takaitawarta ba daga son ransa ba, domin zai iya yiwuwa ya kita domin son ransa. Misali, akwai waɗanda suna da ciwo na rai, ba ciwo na jiki ba, ransu tana da matsala. Haka kawai sai tsani abu idan suka ga dama tsane shi. To wasu suna da irin wannan kuma sukan tsani matarsu ha kawai ba tare da cewa ta yi musu wani laifi ba, ba tare da wani takaitawa ta ba. To wannan matsala ce da gare shi. Amma idan matsala ce da gare ta, to zai iya yiwuwa ma ta mutu ya yi farin ciki da wannan. Kamar yadda wani yake ba da labari cewa wata rana wani aboki ya je wani abokinsa jaji bayan wata 3 zuwa 4 da rasuwar matarsa. To har ma ya wani aure bayan rasuwarta, sai yake tuna mishi, ke cewa kan Allah sarki wance, wance an ji mutuwa, mutuwa ta yi zafi. To shi mijin nata sai yake cewa da abokin nasu da ya zo suna tuntuna magana ta cewa ya kamata ne ka taya ni murna ma da ta mutu. Ya ce wani baka da imani ne, baka da tausayi ne, ya kake cewa? Ya ce ba wannan ɓangaren ba ne, ina da imani, ina da tausayi, kuma ina nema mata gafarar Ubangiji, kuma ina son ta ta wannan ɓangare. Amma a gaskiya sai yanzu na san na yi aure, shekara da shekaru muna zaune da wance, amma ban taɓa jin daɗin aure ba sai yanzu. Yanzu ne na san an yi aure. Ya ce da ya mutu yana rayuwa da ita, da zai zo bai san daɗin duniya ba, haka zai tafi. Zai zo duniya kawai ya sha baƙar wahala ne da takaici da baƙin ciki ya tafi. To irin wannan za mu ga kenan tana da matsala ne ta wannan mata. Exactly haka nan ma namiji, namijin da mace za ta aure shi ya zama ta kullum tana cikin baƙin ciki da takaicin rayuwa da shi, wannan namiji ne wanda yake ba na Garba. Amma shi ma dai kamar yadda muka faɗa game da mace, ya zamanto matsala ce daga gare shi ba daga gare ta ba, da gare ta ba. Wato mai zamanto ba kawai don tana da ciwo na ƙi ba da rashin son sa ba wani dalili wanda yake yana tasowa daga ciwon rai ne. To wannan wani abu ne daban gaskiya. Idan muka ga namiji yana kallon mace farin ciki, to shikenan. Wani ruwaya ma ta zo cewa ina da matar da idan na tafi bana nan, ina wato ina da matar da idan na kalle ta sai ne farin ciki, idan na ma da umarni sai ta bi, idan bana nan sai ta kare dukiyar ran, sai ta kare kanta, wato kamammiya ce, ba ta ha'inci, kuma ta zamanto ta kare dukiyarsa da mutuncinsa da gidansa. To so da haka sai wannan ruwaya ta nuna cewa ita wannan matar tana da ladan shahidi. A wata ruwaya ma tana da ladan shahidi 70. So da haka ladan shahidi 70 kuma mun san ba ƙaramin lada ba ne, ko da shahidi ɗaya ne. To wannan ita ce matar da take mai aiki a tafarkin Ubangiji, ita ce matar da take cikin ma'aikatan Allah, da kuma Allah ne kawai ya san ladan abin da zai bata. Idan Mace ta kasance haka, to an samu mace ta gari. Idan namiji ya kasance haka, shi ma an samu namiji na gari. Wato zai kare mutuncin matarsa, ba zai abin da zai zuba mata da mutunci ba, zai kare dukiyarta, ba zai ci dukiyarta ba bisa zalunci. Saboda akwai mazan da suka ɗauka don sun ci dukiyar matarsu kamar sun ci banza. To wannan mummunan jahilci ne, mummunan al'ada ce, a kiyaye. Wanda ya ci dukiyar matarsa, in bata yafe masa ba zai biya. Kamar yadda yake cin dukiyar sauran mutane, ko da ko 'ya'yansa ne, dole sai da izininsu, matarsa sai da izininsa. Saboda haka misali cewa cin dukiyar mata da yi musu da yaudaran mata da neman kwashe arzikin da suka tattara bisa zalunci ko wayo ko da barbari, wannan yana nuna kaskancin namiji da kuma kasancewarsa tabbas namiji ne ba na gari ba. Kamar yadda idan mace za ta ringa ɗaukar kuɗin mijinta bisa rashin izininsa, ita ma tana cin haram ne kuma mummunan ɗabi'a ce. Haka ma namiji shi ma mummunan ɗabi'a ce. Ɓangare biyu ne. Kada kullum mutane su rinka kallon mace kamar yadda mace take da wannan ɓangare, haka ma namiji yake da wannan ɓangare. So da haka akwai sufofi da ba a son namiji ko mace su kasance tare da su, kamar kwaɗayi. Yin kwaɗayin ƙana'a, wadatar zuci yana da muhimmanci ga namiji da mace. Idan mace ce take da kuɗi, namiji ya zama yana da ƙana'a. Idan namiji ne yake da kuɗi, mace take da ƙana'a, kada ta yi kwaɗayi. Na'am, neman ya sai mata wani abu domin ta ado da shi ko ta sanya ko ta wani kyauta, wannan ba shine kwaɗayi ba. Kwaɗayi shine wuce iyaka. Musamman ma kwaɗayi, sau tari mai kwaɗayi yakan zamanto ya kaskantar da kansa kan abin da ya fi ƙarfinsa. Da wani ya zama kwaɗayi kenan. Ko kuma ya zamanto mai zari ko ta zamanto mai zari, ta yadda abin da ya wadatar da ita, misali tana da abubuwa guda 10 da ya wadatar da ita, amma sakamakon ta ga wata ƙawarta tana guda 15 ko 20, sai ta sai an so mata ita ma 20 ko 15. Wannan mummunan ɗabi'a ce, mummunan hali ne. Takaitawa shine daidai da musulunci ya zo da shi. Wannan namiji ne ko mace. Kaskantar da kai na daga cikin sifa ta gari, sifar namiji da mace. Ya zamanto mai kaskantar da kai ga matarsa, mai rusuna mata, ta kasance mai kaskantar da kai gare shi, mai rusuna masa, ta yadda kowannen su zai zama yana da tawazu kan ɗayan. Ba a kan mace ake girman kai ba, ba kuma ga namiji ake girman kai ba. Wasu matan sukan yi mazajen su girman kai, wannan mummunan hali ne, mummunan ɗabi'a ce, kuma yana fitar da son mace daga zuciyar namiji. Wani namijin yana wa matarsa girman kai, shi ma wannan mummunan hali ne. Tsakanin namiji da mace soyayya aka sani, ba girman kai ba. Tsakanin su kaskantar da kai aka sani, wanda yake janaha dhulli minar rahma, kaskantar da kai na tausayawa. Wawa wannan shine ake son ya kasance tsakanin miji da mata. A su kasance masu harshe mai girmama juna da kalmomi masu tausasawa, ba kalmomi masu muzantawa ba ko kalmomi masu bakanta rai. Hasali ma ko ba ga miji ba kuma ko ba ga mata ba, bai kamata ba namiji ko mace zama suna da hali irin wannan. Musamman wasu matan za ga suna da zage-zage da ashariya, ya kaza kaza ya kaza. Kuma babban takaici ma wani lokaci har ga 'ya'yansu masu ke yi, ta yadda za su koya 'ya'yansu mummunan halin na ashariya da zage-zage. Wannan mummuna ne sosai. Harshe kasance banda zagi, balantana kuma zagi ya kasance tsakanin miji da mata, a nan ya kai munin ƙarshe kenan, lamarin ya yi muni, munin da ba kamar sa. Harshen da ya kamata ya zamanto harshen soyayya ya kuma harshen zagi. Saboda rayuwa za ta yi zafi, ta yi ɗaci ga namiji da mace a cikin gida. Gaskiya yana daga cikin sifofin namiji da mace ta gari, su ringa wa juna gaskiya, su daina ɓoye wa juna. Ɓoye-ɓoye kan jawo zargi. Idan mace tana yin ɓoye-ɓoye ko namiji na ɓoye-ɓoye, ko ta gano yana yi mata ƙarya ko yana masa ko tana masa ƙarya, to daga lokacin ne dogaro da juna zai rufe, zai kawu. Ya zamanto ba sa dogaro da juna, ta yadda ko da yaushe kowanne yana jin ɗayan bai aminta da shi ba, duk abin da ya faɗa baya aminta da shi. A nan zaman tare zai ɗaiɗaice ya lalace kenan, ya zama babu aminci tsakanin. Saboda haka duk lokacin ko da aka samu rashin aminci ya shiga tsakaninsu, to a koda yaushe kowanne zai ji ɗayan ya fita daga ransa. Fitar ransu daga juna kuma yana nufin kowanne a shirye yake dan ya rabu ɗayan ba zai ji yawan damu ba. Sam zai dama zai ji bai aminta da shi ba, zaman zai ji ba madogararsa ba ce. A riƙon amana muhimmi ne shi ma. Riƙon amana da gaskiya suna tafiya tare. Idan ba a riƙe amana, aka ci amanar juna ta bayyana, yana haifar da musiba tsakaninsu da rikici da bakin ciki sosai. Rashin husuma da jayayya, balantana jayayya ma ta kai ga zagi, balantana kuma ta kai ga duka. Wani gidajen yana zama gidajen dabbobi, ta yadda namiji zai kwaɗa mata samari, mace ta tsinka masa mari, ko ɗaya ya yaga wa ɗaya kaya, ya yaga ɗaya riga, ko ɗaya ya fasa kayan gidan, ko ɗaya ya lalata abin da yake na wani ne. Wannan mummunan abu ne, hali ne na dabbobi, bai dace da hali irin na 'yan adamtaka ba. Wannan baya daga cikin halin mutane na gari. Bakin ciki da fushi ba nasu ba ne, yaushe sakin fuska da yarda. Saboda haka ana son rashin nisantar fushi da bakin ciki tsakanin miji da mata. Ana son tausayawa juna tsakanin miji da mata. Ana son tsafta tsakanin miji da mata. Ana son kunya ta girmamawa tsakanin miji da mata. Na'am, kunya ta a saka wa juna jiki wannan ba a santa. Kunyar da mace za ta yi mijinta daban, kunyar da za ta yi sauran mutane daban. Idan za ta yi mijinta ta saki masa jiki, ta yi masa tsaraici, ta yi masa tabarruji, ta yi masa ado, wannan muhimmi ne ga mace ta yi mijinta. Miji ya mata ado shi ma muhimmi ne. Su kalmomin da ba za su iya wasu mutane ba sai junansu, ko da ko a zahiri inda wani suka yi kalmomin da ake ganin suka ba tsakaninsu ba matsala. Hakanan ana son ya zamanto sun san meye aure, sun san meye addinin su, sun san meye kawo kansu. Ana son ya zamanto suna da kyawun halaye. Ana son ya zamanto ba sa shiga, ba sa sa ido kan juna, sa ido wanda yake na haram. Mace ta sa ido, wani lokaci wasu mazan suna jin haushi mace ta sa musu ido, duk abin da suka samu tana neman ta sani domin ta nemi sayayya da wani abu. Wannan yana sa namiji ya ƙi mace idan musamman son ido da ya wuce gona da iri. Muhimmancin tsaftace gida da yara da abinci, dukkanin waɗannan sifofi ne na gari ga namiji da mace. Kowanne ya zamanto yana da tsafta, kowanne yana da kyawun halaye, kowanne yana da ilimi ko yana neman ilimi ko ba shi da ilimi, kowanne yana da tsafta, kowanne yana tausayi ga juna da sauran sifofi wayanda yake wannan shine bayanin su dai a taƙaice. Sauran sifofi za su wadatar, ba su mun faɗe su ba, domin waɗannan su ne mafi muhimmancin sifofi. Kame harshe da hannaye da sauran abubuwan wato da su dace ba ga juna, wannan muhimmi ne. Saboda haka da wannan dai zan takaita, lokaci na gaba insha Allah za mu ci gaba da bayanai da suka shafi zamantakewar miji da mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.